Wannan abubuwan da muka karanta, Allah kai lada zuwa ga ruhin Malama Aishatu. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kan Malama Aishatu, Allah ya gafarta mata, Allah ya rahamshe ta, albarkan manzon Allah Muhammadu. Mu cika da Fatiha da Salatul Fati irin namu salatin.
Fatiha ma Salatul Fati Fati.
Na wannan dan salafiya ne ko iya ina ma sauran yan uwa ta'aziya, kar wani ya ce na zagi kai na fa ni dan dariƙa ne. Ba zagi bane, gaskiya ne. Masu yin addu'an 3 da 7 wanda ba sa ɗariƙa ne, wanda ba sa ɗariƙa ne da izala ta zo kuma ba sa tare da izala, wanda su yan izalar nan ka gansu wannan shakiyan suka samo musu suna, sunan su yan gargajiya, su ne masu yin addu'an 3 da 7. Amma wallahi tallahi gidan yan ɗariƙa na asali, wallahi ba ma addu'an 3 da 7, mu ba ma santa ba
su suka kawo su duniya har abada.
Amma akwai wasu wanda ba su shiga izala ba, ba su shiga ɗariƙa ba, amma sun fi kusa da ɗariƙa, su suka kirkiro mana wannan bala'in. Amma sun tashi kagan su shakiye ba sa mana adalci, sai su yan ɗariƙa duka, ko ba yan ɗariƙa ba ne ba duka. Ya sunanta? Sunanta Aisha. Aisha.
Nuna ma mutum cewa abu kaza kuskure ne baya nufin an ci zarafinsa, baya nufin an ci mutuncinsa, baya nufin an yi ɓatanci a kansa. Babi ne na annasiha, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addinin nasiha, wadda shi nasiha yana da tsari daban-daban. Sau da yawa wani lokaci abinda aka yi sha'alanan a fili a gaban jama'a duniya ta shaida, da wajibi ne a fito a gyara wannan abu domin al'umma su fahimci inda aka dosa. Na yi wani rubutu a jiya, ko in ce da safiyar yau, wadda nake nuna cewa al'amari na tafiyar addini a wannan ƙasa ya fara ɗaukan wani salo na daban. Wannan ya fara faruwa tun rasuwa da aka yi ma wani babban malami cikin malamanmu na sunna a wannan ƙasa, wadda Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwar ɗansa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama. Wadda mun gani yadda aka samu zuwa ta'aziyya ta ɓangarori daban-daban, musulmai hatta waɗanda ma suke ba musulmai ba, da waɗanda suke ahlus sunna, da waɗanda suke 'yan bid'a, da waɗanda ma kamar su mai tatsi ne irin su Uthman ɗan Gungu, wadda duka sun je wannan ta'aziyya. Wadda yin ta'aziyya ba laifi bane ba, amma a irin wannan tsari da za a kafa kyamara a gwada wane ya zo ta'aziyya, wane shi ma zo ta'aziyya, ciki hadda irin waɗannan mutane waɗanda a kullum suke ɓatanci kan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda kullum suke la'antan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda duka wanda yake karatu ya san menene hukuncin Allah maɗaukakin sarki akan dukkan wanda ya ƙaryata hadisi da ya tabbata daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wadda ajiya akwai ɗaya daga cikin malamanmu na sunna wadda mahaifiyarsa Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarta, wadda muke roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yi mata gafara, Allah maɗaukakin sarki ya yi mata ra'ama, su muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba su haƙuri. Wadda naga irin wannan abu ya maimaitu daga wani malami, wadda wannan malami babu ko shakka ba malami ne na sunna ba, malami ne na bid'a, wadda hatta a wajen yake ambaton cewa babu ko shakka zai ba da mutane, ya yi bayani wadda yake nuna ba da kyautar ƙul huwallahu ahadun ga mamata, wadda a wajen ya yi ta bayani da sauransu. Wadda wannan babu ko shakka irin wannan tsari da aka ɗauka yana daɗa kusanto da alaƙa tsakanin waɗanda suke bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda kuma suke adawa Da sunnan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wadda ka ga gaba idan ana samun irin waɗannan abubuwa suna faruwa, to gaba zai zamo cewa dukkan wadda ya rasu a cikinsu, to zai zama wajibi akan waɗannan malamai su je su gabatar da ta'aziyya, su roƙi Allah maɗaukakin sarki ya yi gafara, su roƙi Allah maɗaukakin sarki ya yi rahama, ko da ana ganin a shari'a cewa wannan da ya rasu baya halatta a nema masa gafaran Allah domin abin da yake kai na shirka ko domin abin da yake kai na abin da ya shafi kafirci. Al'amari na addini wajibi ne mu sani, wajibi ne mu gane, ana bauta wa Allah maɗaukakin sarki ne da abin da Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni da shi. Ba ana bauta wa Allah ba ne da abin da ran wasu yake so, da abin da ra'ayin wasu yake so. A yau kana gani da yawa suna magana cewa al'ummar musulmi kansu a yau a rarrabe yake, ana magana a zo a haɗa kai tsakanin al'ummar musulmi, amma waɗanda suke cewa a ƙaurace ma wane ko kada a yi alaƙa da wane, waɗannan masu neman fitina ne ko waɗanda suke neman su raba kan al'ummar musulmi. Abun da muke magana, wasu suna kafa hujja da faɗin Allah, wa atasimu bi hablillahi jami'an, a zo a yi riko da igiyan Allah maɗaukakin sarki baki ɗayan al'ummar musulmi. Menene igiyar Allah da Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni da al'ummar musulmi baki ɗaya su zo su haɗu su yi riko da wannan igiya da Allah maɗaukakin sarki yake magana a kansa? A ƙasan nan muna da ƙungiyoyi da yawa na musulunci. Muna da ƙungiya ta Shi'a, wadda mun san aƙidan Shi'a game da Alƙur'ani. Annuri at-Tabrisi cikin littafin sa Faslul Khitab fi Ithbati Tahrifi Kitabi Rabbil Arbab, manyan mujalladi na littafi guda biyu, ya kawo hadisai sama da 2000 wadda yake tabbatar da cewa wannan Alƙur'ani da yake hannun musulmai a yau ba shi ba ne littafin da Allah maɗaukakin sarki ya saukar da shi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan 'yan Shi'a Imamiyya Ithna Ashariya wadda Zakzaky yake jagorantar su a yau a wannan ƙasa, aƙidar su da muka karanta a littafi, aƙidar su da muka sani a littafi shine ba su yadda wannan Alƙur'ani da yake hannunmu a yau shine littafin Allah ba. Malamansu sun yi fatawa cewa su karanta wannan a matsayin laluri kafin lokacin da Mahadi Almuntazar da suke magana zai fito da asalin littafi da Allah ya saukar da shi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Menene aƙidan Shi'a game da sahabban Annabi alaihi salatu wassalam? Tsinuwa, la'anta, kafirta su. Yau inda zaka ambaci Sayyiduna Abubakar, zaka ce radiyallahu anhu. In suka ambace shi sai dai su ce la'anatullahi alaihi. Inda zaka ambaci Sayyiduna Umar, zaka ce radiyallahu anhu. In suka ambaci Sayyiduna Umar, za su ce da shi la'anatullahi alaihi. Inda zaka ambaci Aisha matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ce radiyallahu anha, zaka ce da ita ummul mu'minina. Amma me suke cewa da Aisha? Uwar ashararai, uwar fasikai, kuma tsinewa Aisha suke yi. Muawiya radiyallahu anhu yana cikin sahabbai, me aqidan 'yan Shi'a a kansa? Amr ibn al-As da sauran sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, menene aqidan 'yan Shi'a a kansu? Irin sallar da muke irin wadda suke yi, irin ibadar da muke shine irin ibadar da suke yi. Idan ka ɗauko 'yan ɗariƙan Tijjaniya, wadda da yawan malamai sun yi rubuce-rubuce wadda yake tabbatar da cewa aƙidu da wannan ɗariƙa ta Tijjaniya take ƙunshe da shi, mafi yawancin aƙidun da suke cikin wannan tafiya babu ko shakka kafirci ne. Tabbatar da cewa za a iya neman taimako a wajen wani ba Allah ba. Tabbatar da cewa za a iya neman tsari a wajen wani ba Allah ba. Tabbatar da cewa za a iya neman agaji na wani wadda ba Allah ba. Abu ne da yake rubuce a cikin littattafansu Jawahirul Ma'ani. Allah saka wa Malam Sani Alkanawi da alkhairi.
A kullum yakan fito da wani gaba na maganar su ya ɗora duniya tana gani. Yau duk ga sunan suna fitowa suna bayanin aƙidarsu cewa kowa da komi Allah ne. In ka ce malami da ya nuna maka Allah, shi ma Allah ne, doki Allah ne, kare ma Allah ne, jaki Allah ne, alade Allah ne, komi a wajensu aƙida ta wahdatul wujud. Ba wanda zai fito yayi musun cewa wannan aƙida ta wahdatul wujud aƙida ce na ɗariƙan Tijjaniya. Yau waɗannan su ne musulman da ake ce a zo a haɗa kai da su, waɗanda suke shirka wa Allah Maɗaukakin sarki fiye da irin shirkan da mutanen Makka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same su, fiye da irin shirkan da suka yi. Wannan yasa Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab, Allah ya masa rahama, ya ce duk wanda ya dubi abin da mushrikai a wannan zamani suke yi wa Allah na shirka, zai gane cewa ya fi muni fiye da shirkan da kafiran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same su suka aikata. Yau duk gashi nan muna kallo, a kira Inyasi a ce Allah, a kira Ahmadu Tijjani a ce Allah, a kira wani a ce Allah, a faɗi a gaban hoto a yi ruku'u, a faɗi gaban hoto a yi sujjada, a ce ana iya neman taimako, a je kabari ana gaya ma wanda yake kwance a cikin kabari irin halin da al'ummar ƙasar nan take ciki na wahalar rayuwa, na tsadar rayuwa, na ƙuncin rayuwa, ana nema a wajen wanda yake kwance a cikin kabari da cewa ya kawo ɗauki wa al'umma wannan ƙasar. Wannan musulunci ne? Wani musulmi ne zai kira wannan abin da ake yi ya ce wannan addini na musulunci ne? Ba wanda zai faɗi wannan. A gefe guda an ka kalli 'yan Maitatsine, wadda Yahaya Masussuka, kullum mutane suna ganin abubuwan da yake yi, wadda a jiya mun yi rubutu muka yi kira ga gwamnatin jihar Katsina na cewa lokaci ya yi da za su shirya zama da malaman addini da Yahaya Masussuka akan zagi da ɓatanci da yake kan hadisan Annabi alaihi salatu wassalam, ya kare abin da yake kai da ilimi da hujjoji. In babu dalili, gwamnatin jihar Katsina ta ɗauki mataki a kansa, domin wasa da addini ya isa haka. Yau yana fitowa yana gwada wa mutane cewa damfara ne, ƙarya ne a ce wai in mutum zai shiga addinin musulunci sai ya zo ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Yana izgili, yana ɓatanci da kalmar shahada wadda ake shiga addinin musulunci da shi, ƙaryata azaban kabari, abubuwan da suke ma'alumun min addini bid-darura. A yau duk yana musun wannan, a yau duk yana ƙaryata wannan. Wannan yasa muke nasiha ma waɗanda ba malamai ba, ma waɗanda ba ɗaliban ilimi ba, ma waɗanda ba su san addini ba, da cewa zai fi musu alkhairi idan da za su kama bakinsu su yi shiru. Mun san ayar da Allah yake ce a haɗa kai. Da wa za ka haɗa kai? Da wanda yake ce komi Allah? Da wanda yake ce salatul fatihi ya fi ƙur'ani? Da wanda yake zagin Abubakar yake tsine masa, ya kira Abubakar da Umar ya ce aljibtu wa taghutu? Da su ne kake maganar a haɗa kai? Su ne kake maganar musuluncin su? Ko da wanda yake la'antan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ƙaryata dukkan littattafan musulunci wadda ba alƙur'ani ba? Abinda muke nasiha a nan shine wajibi ne malamai na sunna da ɗalibai na sunna da mabiya aƙida ta ahlus sunnati wal jama'a su nuna ƙyamata ma dukkan waɗanda suke faɗa da sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda na ambata a baya, an samu malamin da ɗansa ya rasu a ƙasan nan, abubuwa da yawa sun faru, mawaƙa sun je ta'aziyya, an ba su dama sun tofa albarkacin bakinsu, 'yan dirama sun je ta'aziyya, kiristoci sun je ta'aziyya, 'yan ɗariƙo sun je ta'aziyya, wadda mun ga batutuwa da wasu suka yi da abubuwan da suka yi. Wannan me yake hukuntawa? Malamai sun yi rubuce-rubuce da yawan gaske, wadda zan mana ishara kaɗan daga cikin littafi na babban malami Abdullah bin Abdulaziz Aljibrin, ɗaya daga cikin manyan malamai masu ba da fatawa a ƙasar Saudi Arabia, wadda ya rasu shekarun baya.
Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Wannan littafi ne Ta'azibu Sharhi Tashil al-Aqidati al-Islamiyya, da ya zo yana magana akan waɗanda za a nuna musu soyayya da waɗanda za a nuna musu ƙiyayya. Da ya zo yake magana akan abin da ya shafi al-mubtadi'a, waɗanda suke 'yan bid'a, ya ce ammal mubtadi'atu, ya ce amma 'yan bid'a kal jahmiyya wal qadariyya wal rafida wal asha'ira da sauransu, ya ce fa'um thalathatu aqsamin, waɗannan sun kasu kashi uku. Yace alqismul awwal, ɓangare na farko, man kana min umda'iyan ila bid'atihi, dukkan ɗan bid'a da yake da'awa yake kiran mutane zuwa ga bid'arsa, aw muzhiran laha, ko kuma yake bayyana ita bid'ar, wa kanat bid'atu ghairu mukaffira, wadda bid'ar tashi ma ba mai fitar da mutum a musulunci ba ne. Ku ji bayanin da yake akan wannan nau'i na farko, yan bid'a wadda bid'ar su bata kai mutum zuwa ga kafirci ba, amma kuma yana kiran mutane zuwa ga wannan bid'ar, yana bayyana wannan bid'a cikin mutane. Yace fa yajibu bughdu bi qadri bid'atihi, wajibi ne a kishi gwargwadon irin bid'arsa da hatsarinta, kama yajibu hajru wa mu'adatuhu, kamar yadda yake wajibi ne a ƙaurace masa kuma wajibi ne a nuna masa adawa, domin bid'a yana kishi ne da sunnan Annabi alaihi salatu wassalam. Hassan ibn Atiyya yana cikin magabata, Allah gafarta masa, yana cewa babu waɗansu mutane da za su ƙirƙiro wata bid'a face Allah ya fitar da wata sunna daga cikin sunnoni domin wannan bid'a ta zamto maimakon wannan sunna ɗin. Don haka yake magana akan bid'ar da ba ta fitar da mutum cikin addini na musulunci. Yace wajibi ne in mutum na kira zuwa ga bid'arsa, wajibi ne in mutum na bayyana bid'arsa a kishi gwargwadon bid'arsa, wajibi ne a ƙaurace masa gwargwadon bid'arsa. Yace wannan mujma'un alaihi baina ahli ilmi, ijma'i ne na malamai baki ɗaya, wanda ya kawo maganan al-Imam al-Baghawi ash-Shafi'i a littafinsa Sharh Sunna, babu mujanabati ahli al-ahwa'i. Bayan ya ambaci hadisi na Ka'ab ibn Malik, ya ce hadha hadithun sahihun wa fihi dalilun ala anna hijrana ahli al-bid'i ala ta'bid. Yace wannan dalili ne da yake gwada ƙaurace wa 'yan bid'a, so ana ƙaurace musu ne na har abada. Yace wa qad madati sahabatu wattabi'una wa atba'uhum wa ulama'u sunnati ala hadha mujma'ina muttafiqina. Yace wannan sahabban Annabi da tabi'ai da waɗanda suka zo a bayansu da malaman sunna sun haɗu akan wannan, sun yi ittifaqi ala mu'adati ahlil bid'ati wa muhajaratihim, a ƙaurace wa 'yan bid'a, a nuna musu ƙiyayya. Haka ya zo cikin al'adabu shar'iyya daga Alƙadi Abi Ya'ala, ya hakaito ijma'in sahabbai da tabi'ai akan cewa ba a zama da 'yan bid'a. Hakanan As-Sabuni cikin littafinsa Aqida na As-Salaf As-Salih ya ambaci wannan matsala. Haka a Sheikh Muhammad bin Abdul Latif Al Sheikh a cikin Ad-Durar Saniya ya ambaci wannan matsala ta muwakalatu rafidi wal inbisati ma'ahu wa taqdimu fil majalis wa salami alayhi la yajuzu li'annahu muwalatun wa muwaddatun. Yace wallahu ta'ala qad qada al muwalat bayna al muslimin wal mushrikin. Haka Al Hasan ya ce la tujalis sa'iba bid'a, kada ka zauna da wanda yake yin bid'a, fa innahu yumarridu qalbaka, zai saka zuciyarka ya zamto bai da lafiya. Imam an-Nakhai ya ce la tujalisu ahlal bid'i wala tukallimuhum fa inni akhafu an tartadda qulubukum. Imam an-Nakhai ya ce kada ku zauna da yan bid'a, kada ku yi magana da su, domin ina jin tsoro kada zuciyarku ta yi ridda. Kaga maganar da Imam al-Hasan ya faɗa, la tujalis sa'iba bid'a fa innahu yumridu qalbak, zai sa zuciyarka iya zamtowa mai ciwo ko mara lafiya. Don haka Aljibrin yake cewa fala tajuzu mujalasatuhu, zama da ɗan bid'a mai kira zuwa ga bid'arsa, mai bayyana bid'a, ba wai kawai bid'a da take fidda mutum a musulunci ba, ya ce zama da shi baya halatta. Wa tahadduth ma'ahu, yin taɗi da shi baya halatta, illa fi hali da'awatihi, sai in za ka yi masa da'awa, wa nushihi, ko za ka yi masa nasiha, Yace wa hadhihi mujalasa, wannan zama din, inna ma tajuzu fi haqqi al-ulama'i khassa, yana halatta ne ga malamai kawai, badda wadda ba malami ba. Wannan muna magana ne akan bid'ar da ba ta fidda mutum cikin addinin musulunci. Yace al-qismu thani min al-mubtadi'a, ɓangare na biyu daga cikin yan bid'a, ya ce man kanat bid'atu mukaffira, wadda bid'arsa tana fidda mutum cikin addini, ka gulati sufiya, kamar masu wuce iyaka cikin sufaye, alladhina yad'una al-amwat, waɗanda suke roƙon matattu, wal mashayikh, waɗanda suke zuwa kabari na shekunai suna roƙonsu, wa ka gulatin rafida, kamar masu wuce iyaka cikin rafidawa, alladhina yaz'umuna anna al-qur'ana muharraf, waɗanda suke ce wannan qur'ani an wato juya shi, an rikida shi, yake maganganu a kansu. Yace fa haula, ito irin waɗannan, idza uqimat alaihimul hujja, in har aka tsaida musu hujja, waɗanda suke ce salatul fatiha fi qur'ani, waɗanda suke zuwa kabari suke roƙon mamata, waɗanda suke kafe hoto suke roƙon taimako a wajensa, ko suke ganin cewa wani zai iya yin aikin da Allah yake yi, ya ce to waɗannan idan aka tsaida hujja a kansu a wannan lokaci, wa hukima bi kufrihim, ya tabbata an yi hukunci cewa kafirai ne, ya ce fa hukmuhum fi babil wala'i wal bara, hukuncin su a babi na nuna soyayya ko kiyayya, hukmu baqiyatil kuffari, ya ce hukuncin sauran kafirai ne, kamar yadda ya zo ya tattauna akan wannan matsala din. Magana da muke akan irin waɗannan, yanzu magana yake akan wadda bid'ar su yana fitar da su daga cikin addini. Abu ne da kowa ya sani, ba ɗabi'ar mu ba ne, ba al'adar mu ba ne suka akan malamai, batanci akan malamai, musamman waɗanda suke malaman sunna. Amma abinda muke jin tsoro wa al'umma shine ci gaba da kusanto da wannan alaƙa da zumunta a tsakani, da nuna ƙauna da nuna soyayya ma waɗanda mun san adawarsu da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba zai amfanar da musulunci ba, ba zai amfanar da musulmi ba, ƙarshe zai cutar da musulunci kuma zai cutar da al'ummar musulmi. Gaba tsoro muke ji, duk wanda yake fitowa yake faɗan magana akasin wannan, a ƙaurace wa shi'a, a ƙaurace wa 'yan bid'a, a ƙaurace wa Maitatsine, ƙarshe za a koma ana kallon waɗannan su ne du'atu fitina, masu kira akan fitina, masu kira akan rashin haɗin kan wadda ba su son al'ummar musulmi ta haɗa kai, masu kira akan kaza, ƙarshe a haka za a koma ana kallon su. Amma abinda muka sani, abinda muka karanta shine irin wannan alaƙa da wannan zumunta malamai magabata sun kyamace shi, kuma ba dai haifar da alkhairi wa musulunci ko al'ummar musulmi ba. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta wa matattunmu. Akwai babban malaminmu Malam Abubakar Mukhtar Yola, wadda mahaifiyarsa ta rasu, shi ma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yi mata rahama, Allah maɗaukakin sarki ya mata gafara. Allah muke roƙo ya tabbatar da mu akan wannan hanya ta sunnan Annabi alaihi salatu wassalam. Daga ƙarshe, kamar yadda muke faɗa, lallai ba za a ce wadda ba musulmi ba ya zo ta'aziyya wa musulmi laifi ne. Ta'aziyya hatta wadda yake ba musulmi ba idan an masa mutuwa, mun ambaci maganganun malamai a baya game da hukuncin ta'aziyya ma wadda yake ba musulmi ba. Allah ya ba da haƙurin rashi, Allah ya ba da juriyar rashi. Wannan ba laifi ba ne in akwai maslaha wadda ba musulmi ba yayi ta'aziyya ma wadda yake musulmi, yayi ta'aziyya ma wadda ba musulmi ba. Amma a kafa kyamara duniya tana gani, musamman waɗanda suke ba musulmai ba, a daidai irin yau da ake maganan a kusanto da alaƙa tsakanin Kiristoci da musulmai, a daidai wannan lokaci da ake magana a yi ƙoƙari a kusanto da alaƙa tsakanin sunna da shi'a da ɗariƙa da ‘yan Maitatsine, duk mun yarda da la ilaha illallah, duk mun yarda da alƙur'ani. A dinga gani yau ka zauna ka kafa kyamara kana maganan bid'ar ɗariƙar Tijaniya da kafircinta, gobe ana kallon alaƙa na soyayya, alaƙa na zumunta, na tarayya, menene mabiya za su ɗauka, meye abin da za a koya wa mabiya. Wannan muke magana. Allah maɗaukakin sarki muke roƙo ya sa Mu fahimci wannan addini fahimta wanda yake na gaskiya. Waɗanda muka tura wannan saƙo saboda su, muna fatan za su gane, amma al'umma su sani zagi, cin mutunci, ɓatanci, wallahi yana cikin abin da ba zai dame mu ba. Duk abin da za ka faɗa, Allah ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik. Duk wani abin da zaka faɗa, duk wani abin da za a gaya maka, in an ce maka maƙaryaci, in an ce maka kaza, in an ce maka wawa, an ce ma'aukaci, duk wani abin da za a faɗa maka shi a yau, waɗanda suka gabace ka cikin manzanni duk an gaya musu. Me za ka faɗa ya dame mu? Zagin uwa ko zagin uba, me za ka faɗa ya dame mu? Ɓatanci, me za ka faɗa ya dame mu? Don haka mutane su daina ɓata wa kansu lokaci, su daina yaudaran kansu. Duk abin da za ka faɗe shi wallahi ba zai dame mu ba. A yau a ƙasan nan wani malami ne mai kima, wani malami ne mai daraja, waye ba a zage shi ba, waye ba a ci mutuncinsa ba, waye ba a ɓatance shi ba? Don haka babu, ba wanda ba yi masa izgili ba. Bare mu waɗanda muke ƙananun ɗalibai, ƙananun almajirai na ilimi. Wannan saƙo ne, abinda kuma muka fahimta ne. Allah maɗaukakin sarki ya fahimtar da mu addini. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.